Arziki masu bibiyar channel kin Gidan Bako TV, ina muku barka da warhaka, da fatan kuma kowa da kowa na cikin ƙoshin lafiya. Insha Allah kamar dai kullum da muka yi muku alƙawarin za mu ɗan zanƙi ba ku nishaɗi duk lokacin da labari ya samu na nishaɗi, za mu nishaɗantar da ku. To yau ma muna tafi da wani labari, labarin saurayi da budurwa. Wani saurayi ya je zance, sai budurwarsa ta nemi ya ba ta labari, sai ya ce to amma labarin na farko da na biyu da na uku da na huɗu, sai ta ce ya ba ta. Saurayin ya fara kamar haka da lamba ta ɗaya. Wani miji ne da matarsa suna cikin tafiya a mota, can sai suka zo mararrabar hanya, sai ya ce mata, wace hanya za mu bi? Matar ta ce a'a dai maigida, mu bi hanyar da ta fi dama. Ai kuwa sai ya kwashe ta da mari ya ce ni nake tuƙa motar ko ke kuwa hanyar hagu za mu bi. Sai budurwar ta saka dariya ta ce amma wannan miji akwai mugu. Saurayin ya ce saura lamba ta biyu. Suka bi hanya suna tafiya suka iso gun masu saida kifi. Maigida ya siya musu. Matar ta ce maigida me za a yi da shi? Ya ce dafawa za ki yi. Ai kuwa matar ta zabge shi da mari ta ce kai ke girki ko ni? Soyawa zan yi. Budurwar ta ƙyalƙyale da dariya ta ce amma ta burge ni, ka ga sun yi duro. Saura ya ce saura lamba ta huɗu. Sai budurwa ta ce a'a lamba uku dai. Sai saurayin ya kwashe ta da mari ya ce ni nake ba da labarin ko ke? To wai idan kai ne ko ke ce budurwar me za ki yi? Me za ki yi wa wannan saurayi? Muna jiran, muna dakon ra'ayinku masu saurare.